Cin nasara, ɗan uwa musulmi, kadda ya zamanto mutum ne kara zube, bai san inda aka dosa ba. Allah subhanahu wa ta'ala, yan uwa musulmi, na daga cikin ɗabi'arsa da sunnarsa baya bayar da cin nasara akan mutanen da suke danganta kansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala amma ba sa koyi da umarninsa. Baya bayar da cin nasara ga mutanen da suke danganta kansu zuwa ga Allah, suna da'awar musulunci, amma ba sa tsaida dokokin Allah akan rayuwarsu ta yau da gobe. Allah baya bayar da cin nasara, ‘yan uwa musulmi, akan al'umman da suke nesanta tsare-tsaren Allah na Ƙur'ani da na sunnar manzon Allah a cikin rayuwarsu ta yau da gobe. Ɗan uwa musulmi, babban abin da annabawa da sahabbai suke jin tsoro akan al'umma babu kamar mi rishin ɗa'a ga Allah yanda Allah yake so da kuma saɓo, musamman saɓo. Ɗan uwa musulmi, annaba da sahabbai ba abin da suke jin tsoro akan al'umma kamar saɓo, ɗan uwa musulmi, dan ba abin da yake lalata al'umma, ya nesanta su ga Allah, ya hana su cin nasara kamar saɓo na yau da gobe. Allah ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani cikin ayoyi aru-aru. Allah yake cewa game da sahabban da aka je wani yaƙi aka ci galaba a kansu. Allah ya ce galabar na aka ci a kanku me yasa? Innal ladhina, Allah ya tawallaw yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytan bi ba'd ma kasabu. Allah ya ce an walakantar da ku ne a wancan gurin a dalilin abin da hannayenku suka haifar na sabo. Kuma haka abu ya daure masu habbai kai. Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, hannayenku da sakacinku game da lamarin Allah shi ya haifar muku da wannan bala'i. Da haka yan uwa musulmi, ba abin da yake dabaibaita al'umma, ya walakantar da al'umma, ya bar su suna meka hannu zuwa ga wani wanda ba sa iya dogara a kansu kamar sabo na yau da gobe. Don haka arna ba su ƙi ba kullum su rinka ganin mu a cikin sabo, yan uwa musulmi. Kuma mu sani Allah subhanahu wa ta'ala baya saukar da nasara akan al'umman da ‘'ya'yansu ‘'yan kashe wando, ɗan uwa musulmi, ba su san kiman lokacinsu ba, ɗan uwa musulmi, ba su san me attafe da su ba a duniya. Allah baya son irin wa'annan al'umma. Allah baya son mutanen da suke dogara a gurin abincinsu da abin shansu da makamansu akan wani, ba sa dogara a kansu. Allah baya son irin wa'annan al'umma. Sahabbai idan suka ga matashi wanda ya yi riko da addini, farkon abin da za su yi bincike akan lamarinsa sana'arsa. In bai da sana'a, bai san abin da yake ba, to zai zube a idonsu, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah baya son 'yan zamna gari banza, baya son 'yan baɗala, ɗan uwa musulmi, wanda su hammin su, ɗan uwa musulmi, shine kallon fina-finai, kallon ƙwallon kafa, ɗan uwa musulmi, wanda arna sun ƙirƙirar da wannan ne ba dan komi dan su shagaltar da musulmi akan addininsu. To ire-iren waɗannan mutanen, ɗan uwa musulmi, Allah baya ƙaunarsu. Lokaci yayi, ‘yan uwa musulmi, na mu rinƙa sanya tunani a cikin abin da muke a kai. Mun bar hanya da karantarwa ta musulunci a baya, mun yi gaba. Arna da jima suka ce ku zo, al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun bar tsarin da manzon Allah ya ɗora su a kai, ku zo mu ɗo wannan tsarin, duk da ce mu arna ne, don mu ci nasara a kansu. Kuma Allah ya yi alkawali, ko da arna ne, ɗan uwa musulmi, in dai suna aiki da ɗabi'un musulmi, Allah ce na yi alkawali suna ɗaukaka su. Ko da musulmi ne, in ba sa aiki da dokokin musulmi da abin da Allah ya saukar, Allah ce sai na walakantar da su. Dole mu san da wannan ƙa'ida, uwa musulmi. Allah sa mu gane. Allah ma'azzal islam wa zalla shirka wal mushrikin.